Ana cewa mata ga mallaka, sai ka ga sun rikice, a bamu, a bamu, a bamu. Amma da ka ce a yi biyayya, sai su fara ƙorafi, ye min kaza, ye min kaza, ye min kaza. Ku kawai mallaka kuke so ku yi, amma ba kwa son ku yi biyayya. Maganar Allah, mutu da son zuciya. Idan kin mallake shi ba kya bin Allah, me zaki je ki samu kuma a sakamakon ki? Allah fa yana kallon mu gaba ɗaya. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan kuma ku matan da kuke jefa-jefan juna, ake yawon asirce asirce, a jefi kishiya, a raba ta da miji, ni zan mallake shi. Ku fa sani cewar kuna sa mijinku a cikin matsala, domin yawan asiri da sihiri yana karya miji, yana talauta shi, na tsiyata shi. Dukiyarsa ta dinga lalacewa. Ku ji tsoron Allah. Ku dinga sihirin halal, kishi mai tsafta irin na gidan manzon Allah. Amma da an ga wata na kyauta miji, sai a yi kanta da asiri da jifa, ko sai a raba su. To duk wanda ya raba tsakanin ma'aurata, in ji manzon Allah, ba zai kalli fuskar Allah ba a ranar lahira, wa iyazu billahi. Kwace miji ba ƙarya ba ne, Allah ma ya goyi bayan ai kishi na halal, na halal. Competition kenan na kyautatawa, gasa, ba wai faɗa ba, wani asiri duk wallahi hassada ce. Ƙauyanci ne yaki hajiya. In kin amsa sunan ki babban mace, cikakkiyar mace ƙasaitacciya, ba za ki asiri ba. Ke kin yarda da kanki, kin san wace ce ki, akwai abin da in kike wa mijin kin san ba wanda zai iya masa sai ke kaɗai. To ke riƙe wallahi wuta, kin wuce gurin. Ke ta musamman ce. Amma sihiri da Allah a daina shi. Ƙauyanci ne. Yanzu abin da ake so shine sihirin halal, sihiri na gaskiya wanda Allah ya yarda a yi shi, shine na tsafta, iya magana, tarairaya, ladabi da biyayya. Mai haƙuri ce ke da yawan kamewa, ko dubu zai aura ba za a samu kamar ki ba, kuma kin fi ƙarfin a wulaƙanta ki. Kowa ya ga zabuwa da zanen tekan shi, in ji Bahaushe. Wannan shine asalin ƴa mace. Har yanzu akwai wa'annan matan masu ado a gidansu da t-shirt da zani ko a ɗaurin ƙirji? Na ɗauka fa an daina. Sai jiya wani ya zo yana gaya min wata matarsa haka take yi, shi yasa zai ƙara mata kishiya. Shi abin da yake damunsa kenan, ba kulawa. Dan ƙananun kayan nan sai dai gansu a cikin TV a Nollywood in an kunna. Ashe har yanzu ana wani. Da Allah mata ya kamata mu gyara. Kuma a daina kiran suna maza da sunan nan nasu ka tsantsan. Baban wane? Alhaji, duk wannan ya kamata a daina. Honey, my darling, excellency, honey, ranka ya daɗe, your majesty, ga sunan sunaye na soyayya. Ki iya magana da mijinki. Tafiya ki ma ki dinga yi ta tsari da nutsuwa idan yana nan. Ai ba laifi ba ne wata a an riga an zama ɗaya, wata tafiya zan masa. Ke kika ga wannan. Namiji baya raina abin da zai ja hankalinsa. Akwai wanda tafiya ce kawai take burge shi. Amma wata da miji ya taho bargazan bargazan, ta ina miji zai so ki har ya ja ki a jikinsa babu tsafta, babu gayu? Ya kamata mu gyara. Wannan baya hana a miki kishiya, wai ki ce dan kina wani, a'a, yana ƙara sa miki martaba da matsayi, kuma yana ƙara sa muku soyayya a cikin zukatanku. Domin kuwa ko wata aka aura ba za ta raina ki ba, domin ana cewa kowa ga zabuwa da zanen ta ya ganta. Amma in kika zama ballagaza, sai an kawo wata sannan ke kokawar yadda ki burge shi, ta ina za ki burge shi? Abin da kika kasa shekara da shekaru shi za ki koya rana ɗaya? Ai ba zai yiwu ba. Ya kamata mu dinga gyaggyarawa. Namiji ba a ce dan kina wani abu zai hana shi ya kishiya ba, duk ba wannan ba ne ba. Da an ce muku mallaka ku fara murna. Akwai fa mallakar da in kika wani miji katutu a zuciya, ko dubu zai aura ba zai haɗa su da ke ba, ke da kin yi zarra. Wannan shine asalin mace. In kina so ki amsa sunan ki na mace, to kada ki asiri, ki fito a macen ki sak a gwada girki, tsafta, biyayya, tattali, iya magana, wayewa da ilimi. A nan ake gane fitacciyar mace, ba a asiri ba. Amma mata su burinsu kawai ya za in mallake shi. Mallaka ma yar uwa sai da biyayya, sai da biyayya take yi. Amma mallaka ba mutunci, ai wallahi ba shirme kawai kike yi. Ko da an muku kishi a fara yawon asiri, jifa, wannan hasad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi indallah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sannan ina ƙara miƙar saƙon guda ta a gare ku, duba da yadda ba kwa gaza kowane lokaci da min fatan alkhairi ni da magabata na. Na gani kuma ina jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya faranta, Allah ya bamu da sayyidina Rasulullahi. Duk mai buƙata Allah ka biya masa farmar sayyidina Rasulullahi. Ƴan mata da zaurawa, Allah ka ba su mazaje nagari, Allah kai su inda su ba inda su tagayyara ba. Mazajen su kuma Allah ya sare musu abin da su kai wa iyalinsu. Su kuma matan auren, Allah ya mallaka musu mazajen nasu, Allah ya ba su zaman lafiya a gidajen aurensu. Barkacin manzon Allah, duk mai buƙata Allah ka biya masa. Allah duk wuya da daɗi ka mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi mata Zahara, ki min iso gurin abbanki. Ya karima mukarrama, ma'adina sirrin nabi mina sirrullah, wa atawassal ilayki ya Fadima, ya karima, ya Hashima, ya Alima, ya Na'imatu, ya Maradiyatu, ya Shakira, ya Mashakura.
Ya Kalkausara, ya Naizara, ya Ummul Hasan wal Husaini, ya Ummu Aymanat al Ma'sumati, ya Ummu Abdul Qadir wa Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, sayyidatu nisa'il alamin, Ummu Shurafa'u, Sayyida Fadima, Allah ya banmu da soyayyarki. Ke ce tsoka ta manzon Allah, bid'atu minni, inji sayyidina Rasulullahi. Sayyida Karima, jinjina nake a gare ki, ya uwar sharifai mai daraja, Sayyida Fadima. Ya kamata mazaje ku dinga ba matan ku lokaci, ku dinga yin haƙuri, kuna rage amfani da waya a cikin gidajenku, domin mata suna ta ƙorafi akan wannan al'amarin. Kuma ya kamata ku dinga sa matayenku suna na soyayya, ba da ka shiga ba, a Khadija ko Maman Fahad, a'a, sweetheart, my love, my darling, duk wannan yana ƙarawa mace soyayyarka a zuciya. Ku yi koyi da sayyidina Rasulullahi, yanda manzon Allah yake kula da iyalansa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga gidansa, yakan shiga ɓangaren kowace, su gaisa, ya ji mai damuwarta, sannan a yi wasa, a yi dariya. To haka ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga wannan ɓangaren, ya shiga wancan, sai shiga ɓangaren Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Da ya shiga ɓangaren Nana Aisha, sai ya ce, "A'a Ayush, aiki kike yi ne?" Saboda ya tadda ita ta ajiye kayan girki da tukunya da suƙa da nama a gabanta. Ta ce, "Ya sallallahu alaihi wasallam, aiki nake ya manzon Allah." To kina so in taya ki? Ta ce, "Na'am ya manzon Allah." Manzon Allah ya riƙe mata, tana riƙewa, yana suna yankawa, yana riƙewa, tana yankawa, har aka gama. Manzon Allah ya wanke hannunsa ya fita. To fa ta dinga dafa wannan nama, dafawa take, nama bai dahu ba, har shugaba ya gama uzurinsa ya zagayo. Wani lokaci sai ya ganta, "A Ayush, aiki ki har yanzu?" Ce, "Ya manzon Allah, wannan naman ne da muka yanka ni da kai, har yanzu bai dahu ba." Sai shugaba ya ce, "Ya Aisha, ta ya kike tunanin naman da na taɓa ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yanku?" Sallallahu alaihi wasallam. Ai duk abin da manzon Allah ya taɓa, wuta ba za ta taɓa cinsa ba, ta da rabo a cikinsa. Annabi ya wuce haka. To don haka Annabi ya nuna mata kulawa da tattal da soyayya, saboda me? Ya kula ta, yana mata ita ma mutum ce, kuma yana son ta, yana kula da ita. To amma ku ba ku da aiki sai nuna ƙasaita da isa da takama. Haka matan Hausawa ma haka suke, mazan haka suke matan. Babu soyayya, kawai sai gadara, ai ni mijinki ne, Allah ya ce ki bi ni dole. Ya kamata ta faɗi magunki na zo, ki fitar da ni daga cikin hazo, ga zunubi ya min dandazo, ki kai kuka na gurin abbanki. Ya faɗi ma ‘ya'yar limamin mala'iku, ina ma na riski zamaninki, da sai na zamo ba dukko in dinga ɗinke takalmanki, ko kuma in zama mai hidima a gare ki, ko in zama ‘yan wanke-wanken ki, Sayyida Fadima, ko in zamo yadda kike aike, ko na zan mai kula da garke da Sayyidina Ali mijinki. Ya Fadima Zahra, ki min iso gurin abbanki. Ya Karima mukarrama, ma'adina sirrin nabi mina sirrullah, wa atawassal ilayki ya Fadima, ya Karima, ya Hashima, ya Alima, ya Na'imatu, ya Maradiyatu, ya Shakira, ya Mashakura, ya Kalkausara, ya Naizara, ya Ummul Hasan wal Husaini, ya Ummu Aymanat al Ma'sumati, ya Ummu Abdul Qadir wa Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, sayyidatu nisa'il alamin, Ummu Shurafa'u, Sayyida Fadima, Allah ya banmu da soyayyarki. Ke ce tsoka ta manzon Allah, bid'atu minni, inji sayyidina Rasulullahi. Sayyida Karima, jinjina nake a gare ki, ya uwar.